وما أرسلنا قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 12 ga watan Rabi'u Thani shekara ta 1438 Hijiriya, wanda ya daidai da 10 ga watan 1 shekara ta 2016, 17 afuwan miladiya kenan. A ci gaba da karatun Sunan Abi Dawud wanda babban malaminmu yake fassara mana. Yau za mu tashi babi na 45 zuwa na 46 a cikin babi da yake kitabi da yake bayani akan asiyam. Babu mata yufdiru musafir idha kharaja. قال المؤلف رحمه الله: حدثنا عبيد الله بن عمر حدثني عبد الله بن يزيد وحول السند، وحدثنا جعفر بن مسافر وحدثنا عبد الله بن يحيى المعنى، وحدثنا سعيد يعني ابن أبي أيوب، زاد جعفر والليث قال: حدثني يزيد بن أبي حبيب أن كليب بن ذهل الحضرمي أخبره عن عبيد قال جعفر ابن جبر قال: كنت مع أبي بصرة الغفاري صاحب رسول الله صلى الله عليه وسلم في سفينة من الفسطاط في رمضان، فرفع ثم قرب غداه. قال جعفر في حديثه: فلم يجاوز البيوت حتى دعا بالسفرة. قال: اقترب. قلت: ألست ترى البيوت؟ قال أبو بصرة: أترغب عن سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ قال جعفر في حديثه: فأكل.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Shi sa nake cewa ku yi kokar ku gan cewa Sunan Abi Dawuda ku lakana shi, ku mayar da hankalinku a kai, domin rayuwar mu baki ɗaya addininmu shine yi ko ka bari. Wannan shine saƙon. Ga ibada ku yi shi, ga yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku yi, to sokinka kenan. In ka shiga kabari kana da lafiya wucewa, in ka je siraci kana da lafiyan wucewa, ka shiga aljanna. Menene ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine Allah ya tura shi ya ce ka yi da bakin abin da yake faɗa umarni ne daga Allah, kuma ya ce da kai ka bari. Wannan shi na ji ne jama'a, kara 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 rage duk kwane-kwane da wani filosofa da wani iyayi baya shiga cikin ajini ba da wannan ba. Wa ya ce ka yi? Allah. Wa ya ce wa zai gaya maka ka yi? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Abinda baka gane ba, malamai su yi ƙoƙari su fassara maka, su ma suna gefe, bas da iko su kara ko harfi ɗaya a cikin umarnin Allah, bas da iko su rage wani harfi ɗaya abin da ba Allah ya ce a yi. In ka gane wannan ka huta duniya da lahira. Duk kwane-kwanen na ba wahal da kanka zaka yi. Kaga Abu Dauda ya ci to mai tafiya, tunda Allah ya ce fa in kuntum marda aw ala safar fa iddatu min ayamin ukhra. In kuna cikin rashin lafiya ko kuna cikin tafiya, kuna da dama ku ci ku sha, daga baya sha rage. To a nan shi ce mata yuftir musafir, yayin da ya mutum zai ne tafiya da safe, lalla zai doki Abuja, abin nan zai doki girgi daga Abuja, to ya kama mota daga nan, ina ne zai fara ci? Don ƙarfe 7 biranen kuma bai ci komai ba, kuma girgin zai tashi Abuja, amsa lokacin zai tashi, tafiya ya kama kenan. Yaushe zai ci abinci? A cikin gida zai fara ci?
Ko kuwa shi ya fara hanyar tafiya. To Shehu Albani ya wallafa littafi wanda kowa muna so mu karanta shi, ya yi ijtihada a ciki da yawa, muna so mu karanta shi dan karamar littafi haka ina da amfani kware kuwa talibin ilimi da ya tattara hadisan da suka yi magana irin waɗannan hadisan. Zan sa ku bincika kasuwa insha Allah sati mai zuwa, ni ma zan nemi namu, akwai abubuwan da zan karanta a ciki zai muku amfana da yawa. Shehu Albani ya wallafa littafi kaɗan haka, yaushe ne mutum wanda yake cikin tafiya zai sha ko zai sha ruwa. To anan Imam Abdullahi kawai hadisi ya ce haddasana Ubaidullah ibn Umar haddasana, wannan sunan yayi kama Abdullahi ibn Umar da dansa, kar ku saman sahabi ba kenan. Ubaidullah ibn Umar ba sahabi ba ne, saboda sunan yayi kama malaminsa Abu Dauda, yayi kama Ubaidullah ibn Umar, yayi kama sahabi Abdullahi ibn Umar da dansa, kar wani ci sahabi ne. Kamar yadda ɗaya daga cikin ku ya bugu waya ya ce Malam Ibn Hazm ai sahabi ne da Tirmizi, na ce eh sannunka, eh ka san jahilci Allah kiyaye. Cewa haddasana Abdullahi ibn Yazida ha she canja sanadi, ina da malami biyu ne, duk macinin da ya ne she ɗauka duk ifada sanadin ya ƙarfafa wannan sanadi. Ya ce wa akhbarana Ja'far ibn Musafir akhbarana Abdullahi ibn Yahya al-ma'na, shi Abdullahi ibn Yahya ya ruwaito wannan hadisi na Ubaidillah, shi ma ma'anansa suka zo ɗaya ba macinin ba, wata nan lafzi suka bambanta, amma ka kalle ma'anan dide suke. Shi ce hadasana Sa'id ibn Abi Ayub zada Ja'far, amma ruwaya Ja'far tun da ya ce da kai can hadasana Ubaidullah da ya canja sanadi, shi ya ce wa akhbarana Ja'far, shi Ja'far ruwayansa da na Ubaidullah ibn Umar ma'anansu ɗaya ne, amma lafzin ya bambanta kaɗan. Shi sai ke cika wa zada Ja'far, Ja'far nasa ruwayan ya ƙara wallais da Imam Lais قال حدثنا يزيد بن أبي أيوب أن قليبة ابن زهير الحضرمي أخبره أن أبيد ابن جابر كوكارسا أبيد ابن جابر شين سنن سنة يأتي أبيد يشرو أبيد ابن جابر ني. قال جعفر ابن جابر، شي جعفر ده أبيد إيانس داني. قال كنت مع أبي بصرة ta Al-Ghifari, ina tare da shi sahibin da Rasul sallallahu sahibin Rasul sallallahu, ina tare da shi za mu yi tafiya, muna cikin tafiya za mu yi tafiya safina min Fustati fi Ramadan, mun shiga jirgin ƙasa, jirgin ruwa wanda yake za mu tafi Iskandariya. Fustati wani jirgin ruwa wanda yake Fustat shine yake cewa min rabana Ramadan, safina ne min Fustat, wani wuri na da ana kira Fustat fi Ramadan, cikin watan Ramadan. Farufi'a, shi girgin ya ɗaga, girgin ya daga kenan farufi'a. Thumma kuriba gaza'uhu, shi ya ce a kawo masa abincinsa zai ci. Jirgi na ɗagawa ya ce a kawo mana abinci na. Kala jirgi na tashi a cikin gari ya ce kawo mana abinci na. Bai ma yi ba, ko ya karya dai ka ji ka saurayin karatun. To kala Ja'far fi hadisi falam yujawiz albuyut, ya ce ba in kana cikin jirgin bai ma wuce gine-gine na gari ba. Ana cikin kamar jirgin sama nan, in ka je jirgin sama namu kun shiga jirgi, ai jirgi na tashi zaka gan gari na nan, amma waje yake, janibin kaza akwai gari, janibin kaza ba gari. Tun ka shiga jirgi ka tabbatar yanzu ka tashi daga azumi a nan za ku tafi sojiya. Shiga jirgi da in ka je airport in ka sha jirgin bai tashi ba fa, amma ka tabbata an ce ka sa bal. Waɗannan yaran mata suna haukansu wanda sun ce mene ba ruwanka. Sai me ake yi ne in ba Afirka ba, a ringa wani philosopher ba za a fassara yaren da ka ji shi ba. Sha kawo wanda ba su takalmin sa ya kai su kamar Iblis, a zo ana maka wani turanci, ana yi mai wani, ana kana zaune a rera ka, a tura ka, duk ne.
Ka doki wanda suka jin Hausa a gaya mutane abin da za su ji. Turancin ba Kur'ani ba ne. Amma saboda bakake ba mu san me ake ba, abu ne na haɗari ka gaya mutum yaren da zai ji. To mutum yana zaune bai sani ba, yarinya zai ce ta yi nan haka aika a ringa gyaggyara yi haka. Shi ka ce legima ake yi da kai. Raina hankali kawai. Sha zuwa duk wani abu a ce a kaza ai kaza ai haka ai kaza ai kaza. Ba ka jin abin da ake cewa jama'a. Kusan Bahaushiya ta yi turancin ta koshi. Ko ka samu wani katu ya yi turancin ya san yaren, ku ce ka ga jama'a in dai bala'i ya samu ga hanyar da za a biyo. Menene? Hai, za mu wahala. In za a tafi haji za a ga mutanen kawai ya zauna liga ma bai iya na da shi ba. Kana masa turanci to me zai fahimta? Saboda rashin wayewa da rashin tunaninmu. Abu ne na hadari. Ku zauna ka ci Alhaji na liganka, in za ka canja maka canja riga mai kyau. In bala'i zai taso ga kofan da za a biyo, ga yanda za a yi. Shi ce eh ga yanda za a yi, ga yanda za a yi. Amma shi na zaune bai san me yake yi ba. Wai wai an hau girgin sha ringa haka, ayi haka, ayi haka, ayi haka. To yaren da kake yi ba shi aka haife shi da wannan yaren ba. Hai, amma muna da mushkila wallahi. Kai, Allah ya kiyaye. Duk wannan ake kira shu'ur binax. Muna gan ba komai ba ne mu duniyan nan ba. Kuma yadda Turawa suka ce mu Afirka da Laraba mu ne dauratin namiya, har yanzu bacci muke ban farka ba. Gaskiya ne. Menene jirgin namu? Daga nan ma daga airport nan tafiya Abuja shayi turanci. To akwai wani mutum a nan ne in dai ma akwai nyamurin da baya jin Hausa. To mutane nawa na jirgin da suke jin Hausa? Shi kaɗai zai sa a yi turanci mutane su rasa? He, duk wannan jama'a yana daina rashin hankali. Mutane za su tafi Abuja duk Bahaushe ne da Fulani. Ba san komai ba, yaren suka sani. Ya shiga Alhaji bai san bai yi turancin ba. Dan kasuwa yana da kuɗi ya biya. Gaya masa cewa jirgin ya tashi ga yadda za a yi. Ku taimaka mutane turanci, ku taimaka mutane turanci. Eh, to na menene? Ibada ne? Eh, jama'a da Allah. Da Allah na. To kaga da jirgin ya daga ya nuna cewa lokacin sun shiga jirgin ya taho da azumin sa kenan malam. Tun da in ya tashi da safe kamar na gira nan ne. Ka tashi da safe zaka tafi sojiya a wata Ramadan, kana so ka je umra. Daga gidan ka maka abincin ka ji an ce jirgin bai yi ba fa. Kaga duk kowane gari daban da Najeriya. Shan wahala da kai. Lokacin muna sojiya an ba mu hutu. Akwai Nigeria Airways, Safinatu Nuh. Lokacin mu muka ja ka mana bukin. Saura satin nafa za a rufe visa mu. Muka je aka mana visa ne da Dr. Bashir Galadanci. Mun je sanyi yadda ake sanyi yanzu, mun je airport mun yi visa mu fa da komai, su suka ba mu bukin. Muna zama da hankalin mu. Shi wani Alhaji zo ibada kuɗi a shiga da shi. Wani Alhaji zo shi muna zaune don muna da tabbas cewa mun yi bukin. Daga nan gaba aka ce haka haka ya kare. Jirgi ya cika? Ce wace hanya? Su suka mana bukin da ce na ruwanmu. Muna kallo. Lokacin ba mota ƙarfe 1 ga bala'i sanyi. Jirgin ya ce an wuce. Kuma wanda ba su taɓa yi ba su aka sa su a jirgin. Ku shiga, ku shiga, ku shiga. Ba na an kula jirgin kai shi sati mai zuwa. Ba mangar mai kyau, ba ɗauke ka mutum ba. Abu ne na kasuwa fa. Waɗannan haƙƙi mai zai sa jirgin na gida wansu ya rushe ba? Shi sa Afirka, yara Afirka da irin wannan gidajen ina suke? Amana amana ne mutum ya bu ku kuke sa kwamfuta kun sai adadin ya cika. Don mai aka kara har wasu sun rasa? Dan kuɗin da ake bayarwa. Wallahi cin hanci in ba bari hanci cin hanci na gira ba, ba zan taba zama mutane bai layu malkiyama. Cin hancin da kuke gani ba wai 'yan siyasa za su fada, addinin mu ne hana cin hanci. Ba Buhari ya fada ba, ba constitution na gira ba ne, addinin namu ya hana cin hanci. Haram ne nihai a cikin addinin mu. Shi sa wani manzan ya tura shi zuwa karbo zakka. Sallallahu alaihi wasallam tura shi, da ya je masu zakan ya karɓa, shi suka ba shi kyauta. Wannan kyautan cin hanci ne. Tun ya sake dawowa to ba zai iya Eh, an so an abin nan sa. Da ya zo ya ce to ga zakka ya Rasulallah, ga yanda yake, amma wannan ba na aka yi. Nan da nan manzan ya hada fuska ya hau mimbari sallallahu alaihi wasallam, shi ya ce mun tura mutane an zo aiki, Allah ya zo ya ce wannan nasa ne, ya ce da ya zama gidansa ya zama gidan babansa. Shi da manzan ya amfani da wani yare wanda manzan bai saba yin sa ba sallallahu alaihi wasallam. Da ya zama gidan babansa za a ba shi wannan abu? Rashawa kenan. Yanzu gwamnati ya doke ka aiki zai biya ka, ko kamfani ya doke ka aiki zai biya ka, ka karɓi wani kuɗi ba da wannan hanyar ba, sunansa rashawa. Ta yanzu duba Najeriya daga kai har zuwa kasa, wannan suna ce ma a ba da wani abu, ko ba ko mai shi bai nema ba, kai za ka bayar don ka kuɓuta daga sharinsa. Jikinka yana rawa maka bayar. Kuma manzo Allah ya ce la'anan law arrashi wa murtashi, da wanda yake bayar wanda yake karɓa an tsine masu. Ba Buhari ne zai kawo mangaran ba, ba wai Majalisar Ɗinkin Duniya ba ne, ba Najeriya ba ne. Allah ne hana cin rashawa jama'a. Rashawan shine cin hanci, ka fasara yadda ka gani dama, shi da cin hanci rushe al'umma yake. Ya za a zama lafiya? Yake cewa shi aka kawo masa abincin shi sai ci. Kara Ja'far fi hadisi falam yujawiz buyutan, ya ce ba mu wuce, ma'ana muna cikin birni man, amma tun da girgin ya daga muna gan gidaje, ma'ana muna cikin gari kenan. Hatta du'a da'a bi sufra ce, ya ce a kawo masa sufura ta abin sun fada abinci a ci, wanda Bahaushe bai san shi ba. Sufura shine abin da za a kawo, abin da ma'ida wanda za a ci abinci. Gidanka kana akwai kafatin za ka ci abinci, ba laifi ba ne ka samu wani abu ka sun fada don ka sa abinci na kai. Kar ka ci kafat na Ramadan ka zo kana ci hannu a zuba lalace. Inna la jamilu yuhibbu jamala. Allah mai kyau ne, yana son kyau. Kazanta annakiya da goro kwana biyar ba kai ba a nan wurin kana sama addini ne, wala kire kake yi ga abin da Allah yake so. Inna laha jamilun yuhibbu jamal, Allah so kyau yake, ba kazanta ba. Saka jinin baya buƙatar gidadanci. Yake cewa kawo sufura, ya ce a kawo wajen da za a ci abinci, kwanon abinci da abin da za a sa su a ci. Kal iktarib, ya ce kusa kai zo mu ci. Koto alasta tara buyut, shi ne ya ce wanda shi sahabin ya kira shi ci abinci, ya ce kai ba ka gan gidaje muna cikin gari ka ce mu ci abinci. Kala Abu Basra, shi sahabin ya ce a tara gaba an sunnati rasul, zaka ki sunna manzo Allah ne? In ka gan sunna an kawo an to ki kenan. A targabu kana ki an sunnati rasul, ya a targabu sunnati rasulullah, to kana so targabu yana da ma'ana fuska biyu, ki da so. To harfi gyaran da ya shiga ciki shi ke ba da ma'anan. A targabu an kana kin suna manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam. To she ya sallama, eh an ce manzo Allah kuma kana da wani abu addinin naka da kake addinin ne. Kala Jafar, shi Jafar ya fi hadisi fa akala, shi mai ya zo ya ci. Na fatan gane wannan hadisin sahihi ne bi shawahid, saboda akwai manganin malamai akai, amma hadisi sahihi ne bi shawahid. Ibn Arabi namu na Malikiya, ban ce na sufin ba, bi alif wa lam dan Malikiya ya inganta wannan hadisin, saboda yana da wallafe-wallafe akai. Ibn Arabi babban malami ne wanda ya yi iktisarin littafi na Muwatta Maliki Alkabas, babban malami ya yi magana ya inganta wannan hadisi ne, sauran malamai da suka inganta wannan hadisi. To wannan ya nuna cewa in ka riga ka tabbatar ka cikin mota, kana cikin mota kuma girgi ka tashi, ko sauran akwai gidana akwai gidana, ma dama an tashi sunanka menene mai tafiya, to ka fara rodi ba komai, ka fara ci abun naka. Na fata kun gane wannan. To shi ya ce karatun da muka yi can na umarni ya zo cewa an hana ci mai tafiya zai iya yi azumi, mai tafiya an hana shi yin azumi. Ƙarshen rajin kauli dai a rayuwar manzala sallallahu alaihi wasallam an ba mai tafiya zabi.
Na fata gane, mutum da zai tafiya in ya azumi zai cutu, hani ya zo har ila yau ina nan. Mutum da zai azumi wahala cikin tafiyan nan an hana ka kai. Mutum da zai yi azumi fiyan zai tafi yana girgi ba zai ji komai ba, ya kamata iya azumin. Wannan shine rajin kauli. Don ka duba maganganun baki ɗaya ƙarshe ya ce ni da manzana sallallahu ban gushe ba bayan fatan Maka muna ta azumin mu. Ashe manzana sallallahu alaihi wasallam ya ce ba aikin gari ba, aiki na alheri ba ne, ba aiki na ajini ba ne kana tafiya kana azumi. Ina nufi wanda ya kasa yin azumi ana fifita shi na cikin bala'i. Ɗaliban ilimi ku sa tabaro guda biyu, kar ku ringa tabaro ƙwaya ɗaya. Ma'ana kaga hadisi ya tabbata cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ina yi kuma ya zargi wasu, to zargin shi kamar da shi yanda yake, wanda yake so ya wahadi kansa, kuma yana yi kamar da shi wanda yake da iko yi. Wannan shi na ji ne. Waɗannan yaran da suka kafirta mu, da mu muna son kafirta su, shim cewa man tashabbaha kan fa huwa minhu. Ka sa ligan soja na America, na Birtaniya, kayan soja na ba manzala bai sa shi ba. Eh, wannan kayan da ka sa na kayan soja, wannan kayan sojan da irin tsarin soja nan na Yahudu ne. Mu maza mu iya cewa man tashabba kauman fa huwa minhu, amma muna da hankali. Da wannan kayan kuke yaki, da wannan kayan da zuruzurun haka manzo Allah yayi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suna da kwargel da suke yaki. To don me kai kasa kaya da komai kamar batu ba bambanci da arni? Za mu iya gyawa maka hadisi. A sha addinin da hankali ake tafiya da nusus. Me zaka ce da mu? Mu ma mu gyawa maka ka gani. Muna da dubunne za mu gyawa maka mu fito da ka addini. To amma addini ba haka yake ba jama'a. To wannan na fata kun gane hadisin sahihi na bi shawahid. Na'am.
باب قدر مسيرة ما يفطر فيه. حدثنا عيسى بن حماد أخبرنا الليث يعني ابن سعد أن يزيد بن أبي حبيب عن أبي الخير عن منصور الكلبي أن دحية بن خليفة خرج من قرية من دمشق مرة إلى قدر قرية عقبة من الفسطاط، وذلك 3 أميال في رمضان. ثم إنه أفطر وأفطر معه ناس وكره آخرون أن يفطروا، فلما رجع إلى قريته قال: والله لقد رأيت اليوم أمرا ما كنت أظن أني أراه، أن قوما رغبوا عن هدي رسول الله صلى الله عليه وسلم، لقد صلى الله
wa ashabihi.
يقول ذلك الذين صاموا، ثم قال عند ذلك: اللهم اقبضني إليك.
Yake cewa babu kadar masiratu ma iftar fi, iya gurgudun tafiya da zaka fara sharuwa gurgudu. Shi ce haddasana Isa ibn Hammad an ba'ana Layth yani ibn Sa'ad, Layth ibn Sa'ad kenan, an Yazid bin Abi Habib an Abi Khair an Mansur al-Kalbi, ku gyala kan Mansur al-Kalbi, anna Dahiyatu bin Khalifa kharaja min qaryatin min Dimashq, ya fito wani kawai daga kasan Dimashq. Ku yi ma mutane Dimashq addu'a, yan wanku ne kasan Dimashq, a kuma al'umma Dimashq addu'a. Wallahi manzan Allah ya riga ya wasafa mu musulunci, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wasafa mu, ya ce musulunci ka jasad wahid ne. Yanzu mai yanke farce ya taba nan, wallahi shi ka ji shi da ka da har takalminka zaka ji shi, saboda me? Jijiyan ɗaya ne, ginin ɗaya ne, wahalan ɗaya ne, dajin ɗaya ne. Shi ne shugaban talikai ce mumini musulmi da musulmi ka jasad wahid ne. In ya ji zafi duk gangan jikin zai ji, in ya ji daji gangan jikin zai ji. Haka muke har aljanna. To waɗannan 'yan wanku a Dimashq kashi su ake a duniyan nan, ba wanda yake tambaya, domin Rasha Suna so samu wuri strategy a ƙasashen Larabawa. Amerika ya samu nasa, duk arna ne, suna da burinsu. Musulmi kuma mu da Larabawa da ƙasashen jabu ne. Larabawa sun kasa hada kansu, sun taru su shashaye su tashi, ba abin da ya dame su. Kuma Afirka nan musulunci bai dame mu ba. Asiya can mutanen wanda suke da addini daga Pakistan da komai, kowa shiru. A kashe mace mai ciki, a kashe so da yake da hawan gini, a rushe gidaje. Me kuke so Rasha da Iran? Me kuke so? Tambaya, me kuke so? Wai ana sa kashe wanda suka tatarrufi, ba su kai wajen Da'ish ba fa. Mutanen da suka tashi ne suka ce ba sa son shugabansu, ka kashe su. Yaro me yayi? Mace mai ciki me ta yi? Soho me yayi? Gidajen kuma me suka yi? Amma saboda muna wani duniya wanda yake da ƙarfi, kamar dabba muke a jeji. Zakin ya shiga cikin kayan dabbobi shi cinye. Hal ne kowa ya shiru. Ina Majalisar Dinkin Duniya? Ina wani hakkin dan adam? Yanzu nan in zaka yi mangaci hakkin dan adam a cin zoro a zo ana zazzare ido ga hakkin dan adam a can. Duk ba kiriya ba ne. Ba kasan ka ba, ba yarin ku ba ɗaya, ba jinin ku ba ɗaya, ka zai kana zuba masu barambarai, kana rushe masu gidaje. A kama Kur'ani a taka, a ce Allahnku da Allahn ba ɗaya ba ne. Haka in shi suke gaya ahli sunna. Wa ki ce komai? Laraba sun ki haɗuwa su yi abin kirki. Dama Allah bai fifita wani yare wani wuri ba, amma yanzu wanda ya tsaya zancen yan mu musulmi shine Turkiya, shi Saudiya, shi Qatar suke dan motsa ma. Amma ka duba Laraba da muke tare da sa nan, wa yake magana ma? Daga Maroko ka duba Tunisia ko Algeria ko waye da Misra, duk wannan ba abin da bal Misra ya fito karara mai na goyi bayan Rasha a tafi. Hai jama'a, Allah kuma ba zai shiru ba, wallahi ba zai shiru. Tun da wannan an wasu fashi jiki ɗaya ne, wallahi Allah ba zai bari ba, Allah dai ba zai bari ba. Azubai da a ganin abin da Allah zai. Allah baya garaje ne, baya garaje, baya garaje. Shi sa wai su annabawa ma su ce mata nasrullah, amma Allah ya tashi koma kuma ba zai kyau ba. Mai addu'a Allah kare kama mu, amma addu'a mumini tun da baka da kuɗi ka tafi can, in koshinka yana kasa cikin dare ka ci Allah ka taimaki yan wanka, Allah ya kama ni zalimi isa ka mana, ka fita wurin Allah. Amma shurun na da bacci kamar bai taba mu ba, ba kyau. Yake cewa Dimashq marat illa qadr qaryatin akaba mina Fustat. Zawayin yan shiya yanzu sun shiga siyasa, sun ɗauki abin nan shinkafa, sun je gidan wani gidan rajiyo a nan Kano, an ce a je a ba wanda aka karkashe su. A yan shiya za ku kawo abinci cewa ba wanda an karkashe su, ku je ku ga Iran su daina kashe mutanen Palestine, mutanen Syria tuku. Ya za ku mana karya? Da sojojin ku ake kashe ahli nan, ku zo ku ɗauki shinkafa nan kuna zo wajen na rajiyo kuna wani babatu. Allah zai yaye kowa wallahi. Ike cewa kharaja min qaryati min Dimashq marratan ila qadr qaryati akba min Fustat. Fustat sunan gari ne. Wa zalika thalatha amyar, meri uku ne fi Ramadan, watan Ramadan. Thumma innahu, ina sai ce da kai wani karya ne zuwa wani karya kuma da yake kusa da Fustat, tsakanin garin da garin maili 3 ne. Ina so ce da kai kamar zuwa nan ka zaure, maili daban da kilon na naku, maili 3 ne. Ina sai ce da kai inda tafiya kawai da zaka tafi ya kai maili 3, to kana da dama ka ci ka sha, ba shi ka je Abuja ba ko Kaduna ko Zaria. Maili 3 yake so. Maili 3 kuma yanzu ba san yadda lissafinsa yake ba. Allah ya sa yan geography suna nan su duba waɗannan abubuwa. Summa innahu aftara shay iftari ya sha, wa aftara ma'ahu nasu, shi mutane da yawa suka sha. Wa kariha akharun, Shawansu suka kisha an yaftiru. Falamma raja ila karyatihi, yayin da ya koma garinsa, kara wallahi laqad ra'aytu al-yawma, ya ce na ga mamaki a yau, al'amari yau, na ga wani al'amari yau, ma kuntu azunnu anni arahu, ba na saman zan gan shi. Inna qauma ragibu an haji rasul sallallahu alaihi wasallam wa ashabi, mutane sun ki shirya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa. Ya kulu zalika lil ladzina samu, ina nufi wanda suka yi azumin. Sun makala indi zalika, ya ce ni ina mamaki wanda suka ki yin azumi, amma ni Allahumma ya Ubangiji ina roƙonka akibni bi zalika, abin da na aikata karɓa mana. Kaga in bai kafirta wadancan ba, ya ce kuskure suka yi. To wannan hadisin gurgudan da ya melin da aka fada shine baya cikin aji ne. Duk abin da ce tafiya, inda mutum ya ce baraguro ne tafiya zai yi ba zuwa unguwa ba, to yana da dama iftari isha, yana da daman rage sallah. Wannan azumin, wannan hadisin da'ifi ne, ku doki alkalami. Saboda me? Saboda Mansur bin Kulayb shi majhul ne, saboda haka hadisi da'ifi ne. Amma na fatan gane. To amma an duba macinin, wani shashi macin sahihi ne, ma dama mili 3 ya kai sunan tafiya, to mutum yana da dama ya ci, ina da dama ya sha. In ka kula da lokacin da jaki suke hawa, ka hau jaki a nan ka tafi ka zaure, in baka yi sa shi ka kwana hanya. Akwai gangan da ya kai jaki, kuna tafiya hanya zai saya ba yadda za a yi da shi. To kaga da tafiyan zai yi wannan zai kai tafiyan a sha nan daga zuwa ka zaure, in ka hau doki ko jaki, in ba isa ba shi ka kwana kan hanya. Yanzu ne mai babur ma zaka iya tafiya, amma jaki da doki ne tun safe ka fita kafin rana yi abin shi ka gaji, shi ka nemi wurin da za a ci ciyawa kuma ka kwanta. To tafiya da yau ba ɗaya ba ne. Na fatan gane. Na'am. Hadisi da daif na ma ma'anansa sahihi ne, in dai har ya kai zancen tafiya to za a iya, amma maili ne ba shi da nasi a ciki. Haka ne wani hadisi talibai ba sa fahimtar sa, hadisi Abdullahi Ibn Umar a cikin Bulugul Maram cewa maili kaza ne aka fara kasaru, wannan hadisin da'ifi ne. Wanda yake cikin Bulugul Maram kar wani ya wadare shi cewa maili kaza zaka rage sunan tafiya, sunansa tafiya. Wannan hadisin da'ifi ne, mawkufi ne kuma ba kai ya dama maili kaza za a yi. Akwai mazhaba kamar namu muna da wani maili na malikiya 48 ko nawa shi za a rage sallah. Waɗannan hadisai ba su tabbata ba. Na fata kun gane. Na'am.
حدثنا مسدد حدثنا المعتمر عن عبيد الله عن نافع أن ابن عمر كان يخرج إلى الغابة فلا يفطر ولا يقصر.
Ya ce حدثنا مسدد ibn Musarhad kenan. Ya ce حدثنا Mu'tamir an Ubaidillah an Nafi' anna Ibn Umar kana yakhruju ila gaba fala yaftir wala yaksub. Ina sai gaya maka cewa sahabai aikace wannan hadisi mawkufi ne, sukan fita zuwa jeji su yi aiki a cikin watan Ramadana ba sa shan ruwa. Kar wani tashi nan ya ce zai tafi kawai, ya tafi wani nomansa ya ce zai fara shan ruwa. Akwai ɗaya daga cikin kwada in ya fito daga Jambulo in ya zo cikin gari ƙasar yake yi, saboda shi wai Ibn Hazm ne, ya yi zafinsa ya zo ya daina da kun yi wannan nan. To daga nan in ka je, in dai zaka je gonanka ko ina yake sunan, in an tambaye ka a ce gonanka ka tafi ko ƙauyenka ka tafi na noma, ba ce mai tafiya, sunan tafiya bai zo ba, ba kiran baraguro. Duk noman ka za fita. Haka Abdullahi Umar ya je wajen da ake kira gaba, shine wajen yanke ice da wajen noma da wajen abun nan, arewanci Madina yake. To ya ce bai buɗe baki ba, wannan shi ba sunan tafiya ba ne. To wannan isnadin sa sahihi ne. In ka ga manyan malamai sun ce isnadin sa sahihi, to ba baka dama ka ce hadisi sahihi ba ne. Ma'anar ruwayan zuwa mai faɗansa ya inganta, amma matini zai yi akwai magana kai. Wannan duk ilimi ne. Shi sa Buhari ki da wannan ilimin. Buhari zai koro maka hadisi tiriyan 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 koro har gindin karatun. She duba macinin iya da wani macinin, saboda macinin ya gan isnadin ya inganta, amma macinin akwai walakin a kai. Ya duba wani nassi daban da ya saba da wannan mace, she yadda macinin. To ba za ka hukuncin cewa isnadin ya inganta don haka macinin ya inganta. Sauran mustalah hadis ina buƙata yau da gobe ana mumarasa.
Kuma amma malamin da ya kai kawowa in ya ce sinad sahihi, ya baka dama ka ce macin ma sahihi ne, amma ba alal itlaq ba ne. Shi san ka duba cikin Buhari, za ka ga Buhari koro macini, koro macini, koro macini, ya je ya koro sanadi, koro wasu sanadi, ya je shi koro maka macinin da wanda wani littafi ya koro macini amma shi ya hazafa shi. Na taba gaya maku, in ka je wajen babu inkta wahayi, lokacin da wahayi har ɗauki ma manzala shekara kwana 40 sallallahu alaihi wasallam, ka koma cikin sunan shi manzala ya hau dutse, ina neman ina sa rai wahayi sake zo masa. To duk wansu ajisan shi suke fasara yayin da ya hau ina so ya jefa kansa don bakin ciki. To Buhari da ya zo ya koro macinin wanda suka ruwaito shi, ya je wurin shi ya hazafa wannan macinin, ya ce manzala ba zai jefa kansa ba, ko ba fara ba. Ya ce kowa ya ruwaito a jisun ba mai yarda dai manzala zai jefa kansa ba. Kaga tabi'i ya hazafa wannan macinin, ya ce ko me za a faɗa faɗa, amma manzala da zai hawa ya jefa kansa ba. Ya ce Allah ya sa duk macinin gwal ne, amma na kara ce wannan macinin, ko wani bai gayan ba ya isa a hazafa shi. Haka karatu yake. Na fatan gane. To taliban ilimi in shi sa karatu jin Arabiya ba zai sa ka fahimci karatu ba, shan biya ma. Don kana jin wai anakiratu Kabiru al-mu'assira aw waqi mawqi amma kadi zukira ka hada ce nahau zaka yi barna. Sai a gaya ma ba zai yi ba ne jama'a. Shan gaya maka karatun a biya maka ka san mala a sami isnadi, wannan zaka huta a wajen karatu. Amma kawai ka doki karatu da ka shine bala'in da muke ciki, shine gezayin da muke ciki, shine gezayin da muke ciki. Ka fassara da ka gin dama, ka doki ilimi da ka gin dama, wannan shine sakamakon da muke ciki yanzu. Allah ya samu dace. Na'am.
باب من يقول صمت رمضان كله. حدثنا مسدد حدثنا يحيى.
Sumtu ramadana.
صمت رمضان كله.
Allah ma albarka. Dana da ai bai kamata kai a ƙyale ka wajen nahau ba, a cike kake da Qur'ani kuma sha a ce sumtu ramadana kulluhu. To mu doki ai zarfi ba zai taba zama fa'iri la yawmal kiyama. Zarf makan da'ima mansuba ne, ka'ida ce. Duk zarfi baya zama fa'ili ila yawmal kiyama. In dai har an san sumtu filo fa'ir ne, to aje wannan ramadana me zaka ce da ramadana?
مفعول.
To ci gaba daga ba a yi. To.
حدثنا مسدد حدثنا يحيى عن المهلب بن أبي حبيبة حدثنا الحسن عن أبي بكرة قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يقولن أحدكم إذا صمت إني صمت رمضان كله.
To ka gan shi yanzu?
وقمت
Ka gan ko me ake yi?
نعم.
Inni sumtu ramadana kulla.
وقمته كله فلا أدري أكره التزكية أو قال لا بد من نومه نومة أو رقدة.
Na fatan gane. Ike cewa babu ma ya kul sumtu ramadana kulla. Ya ce ladabi ne kar mu ce ai na azumin baki ɗaya ne na cika shi. Ya ce makruha ne in ji mai littafi kafin a zo sanadin hadisi. Ya ce hadasana Musaddad akhbarna Yahya an Muhallab ibn Abi Habiba akhbarana Al-Hasan an Abi Bakrata qala qala Rasul sallallahu alaihi Abi Bakrata. Ina da kisa mai kyau. Ina daga cikin wanda aka je gazwatin Hunain, gazwat na wanda manzala sallallahu alaihi wasallam baya ya buɗe Fathu Makka, ya ji mutanen Ta'if sun shirya za su gama da shi. Mutanen Ta'if da sun ji manzala sallallahu alaihi ya gama, don sun taba ma manzala laifi. Lokacin da manzala yake sai ya hijira, da ya zo gunsu suka taru, shi ya ce ku taimake ni, Makka ba sa lokacin da na haji ya tara su, ku taimake ni isa da wannan saƙon. Shi suka yaudare shi, suka zuga wawayensu. Manzala sallallahu alaihi wasallam shi da Zaidu ana tafiya suna jifansa, aka farfasa masa kai da Abin nan jini na zuba. Manzan Allah bai taba shan azaba kamar wannan tunda Allah aka yi shi ba. Ma sun karɓe shi ba, komai ba su ba shi ba. Suka zuga wawaye mu a cikin gari, ana ta jefo ka, ana ta dukansa, yana ci gaba yana tafiya, an farfasa masa kai da kafansa baki ɗaya, don ya nema su taimake shi. To da sun gan ya ci nasara ya buɗe Makka, shi suka kimsa, shi suka doki wani strategy. Suna da yaƙin su, su in sun fito da yaƙin su, da soho da yaro da babba da dukiyan da kuɗi da rakuman da komai, sha sa kayan baki ɗaya, rakumi da mata da dukiyan da tsofaffi baya, sha sa matasa gaba. An je ima mutuwa ko a dawo. An kore ka a can ka gudu, shi ka ga matanka za ka mata ga dukiyanka, ka je gida da wa. To strategy yaƙin su kenan. Suka taso, shi manzo Allah ya ji sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah kuma bai shirya je gunsu ba, dama zuwa Makka ya buɗe Makka, bai je yake su ba. Allah ya ce wa anta hillum bi hadzal balad. Bai kashe, bai taka su ba. Lokacin kuma yana sai tafi, bashi da kayan yaki. She kirawo arnan da sun gudu sun tafi Yaman, suna da kayan yaki, bashi da shi. Ya ce ta ko ara mun. Manzo Allah, ai malam, in ka karanta addini zaka huta. Arna ne suna jemagu, ba su yarda da addinin ba. Manzo Allah ya zo Makka, sun ki son sa, da sun samu wanda za su hada kai za su yake shi, amma sun rasa yadda za su yi. To manzo Allah ya ce da Allah ku bani kayan yaƙin. Sun ce Muhammadu ƙwace za ka yi ko rance ne? Duk da aka manzo Allah bai tada hankali ba. Da ku ne za ku ce huzuhu fagulluhu, don me za ku ringa ba su malam abin na Ikrima, da su ne yanka su maza ya wuce. Kagan sun laifi, ba ma ce masu komai ba, sun gudu sun tafi kafsan Yaman, matansu suna nan, arna ne su fa. She manzan ya ce da matan sallala, ku ce mazan su ku zo. Da suka zo, she ya mayar masu matansu, ba su musulunta ba fa, suna nan arnan. She manzan ya ce matan ku je kuna zaune da su. In ka ji aya cewa kar musulmi a wuri musulma, kar musulma a wuri, in ka zo nan wuri shi ka yi tawakkufi, baka da dalili, arna ne. Kuma matansu sun musulunta, shi manzo Allah ya hada su a ta yi. Ashe hukunci ba la kaifa ba ne, ba yin da kake gani ba ne. Don fatawa Maka aka ta kola tumsku bi isami kawafir, amma kuma nan ga Sanchez tafi. Sai ka ce Muhammadu kwata za ka yi ko kuwa Aron? Ya ce rance nake so. Aka ba ko aka tashi. Manzana sallallahu zai tafi, sun ce sai sun raka shi. Ba su musulunta ba fa, suna nan arnansu, amma sun yarda dangarinsu ne. Abinda suke so za a alfahari, Laraba su ji cewa dan Maka ya cinye Laraba sun zama shugabanni, shikenan, ba Allah na gabansu ba. Mu mutanen kaza ne, asabiyan kenan. Shi wanda kake ga mu ɗin nan, mu ɗin nan, mu ne yan kanan nan, mu dai waye ne waye waye. To su da munafikai kaba kausai ne au adna ne. Eh wallahi, eh wannan mu ɗin nan, mu ɗin nan, eh kadin na ina jama'a. To manzo Allah shine fi duk mahaluki, bako ne a Madina. Wallahi zance bakonta daina wani shirme. Jama'a da aka je suna ta binsa, har yanzu suna da wani hikidi tare da shi. To da wannan yaƙin aka fara, da matasansu suka gan iyayensu a baya, tsofaffi an doke su da rakumansu da matansu. Mata suna irin iriri na mai sunansa, suna kuda cewa duk namijin da ya koma baya shi da mace layu mar kiyama. Suka kai farmaki farko, musulmi suka gudu, aka bar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da Abubakar da Umar da Usman. Manzo Allah yana kan alfadari ne, alfadari gangan na gare shi, baya gudu, shi tafiya ma baya so. Manzo Allah ya ce na anna ibn Abdullah, anna dan Abdul Muttalib la kaziba, ana ibn Abdullah la kaziba. Ya ce ni dai annabi ne, ba zan yi kariya ba, ina nan. Eh, ba zan yi kariya ba, kariya zan yi ba. Ana ta jefa masa kota ina. She kira dan wansa wanda ake kira abin nan Abbas. Wannan Abbas ba Abbas na Abdul Muttalib ba, akwai Abbas wanda dan wan faffansa ne, ina da jauhariya, shi ma bai musulunta da wuri ba.
Hassan ya taba shi. Shekeu jama'a da aka zo da aka fara yaki, shi manzan Allah ci nasara. Ba taba hada ganima kamar wannan ba. Ka tara ganima daga tsofaffi ga mata ga dukiya baki ɗaya. Shi manzan Allah ya doki rakumi dare ikira wanda bai musulunta ba cikin arnan na mutanen ya ce ga rakumi da tafi da shi. Ce manzan Allah yaudar kake min ko ne? Rakumi dare minayi ya ce an baka. Shi je iga an wansa ya ce Muhammad yana ba da kyauta baya sauran talauci. Da haka suka musulunta. Kobo manzan Allah bai ɗauka ba. Kobo bai ɗauka ba. Ɗaliban ilimi ku daina kwaɗayin siya da mola da baran tsiya. Wannan in ka koyi manzan Allah kobo ina cikin wahala kuma. Duk wanda imani ya ishe su ya ki ba su mutane Madina. Al'ansar wanda yake son su imani ne, kin su kafirci ne. Bai ba su ba. Su Abubakar Umar bai ba su ba. To shi Abi Bakrata lokacin da aka je da an gama wannan yaki aka shiga Ta'if kuma za a shiga da su kuma suka je suka shiga ganuwansu suka kulle duk wanda zai kashe su fita da ido. Shi manzo Allah ya ce ka ga jama'a tunda mun ci nasara mu koma gida. Sahabbai sun ce na manzo Allah ya ta ku ci gaba. Duk wanda ya je sun iya yaki shi suke tibiya su cire masa ido. Daga baya sun ce manzo Allah kama hanya, manzo Allah ce kama hanya yanzu aje na. Suka sallama, manzo Allah ce ku ƙyale su ai za su kau kansu. To can da aka kama Ababakrata dalili kawo kisan kenan. Shine manzo Allah ya yanta shi. Da ya yanta shi ina da hadisai masu inganci shi Ababakrata. Shine yake ruwaito hadisin da wani mutum ya shiga masallaci yana bayan sahu ana cikin ruku shi ruku. Daga bayan tashi ya tako ya shigo. Abubakar manzo Allah ya yanta shi. Shi ke ruwaito wannan hadisin ya ce ana Abi Bakrata. Shi dalilin kawo kisan kenan jama'a. Kala kara Rasul sallallahu alaihi wasallam la yakullanna ahadukum inni sumtu ramadana kulla. Kan ɗaya daga cikin ku ce ni na azumi baki ɗaya wa kumtuhu kullu, na yi kiyamun lailin baki ɗaya. Shi mai rawun yake cewa Hassan kenan, Hassan Basari ne. Ku ce Hassan Basari ku gyala da ya ce Hassan an bakratan nan. Faladri ban sani ba a kariha tazkiya, shin karhancin don tazkiya ne, kar mutum sarkake kansa ne hana, aw labuda min naumaci, ko yana sai nuna cewa ji yanda aka kai dai cikin Ramadan ka dan yi bacci karkace ka sar da ka azumi ka yi baki ɗaya a tsaye, au rakatta ko kuwa ka yi baccin ka dan kuma ka tashi ka amma ka ce ka yi sallar dirin baki ɗaya lala shi ke karhancinsa. To wannan hadisin dai malamai sun ce hadisin bai inganta ba, don ake ce an samu Ramadan kulla, ai Allah ne kallafa ai Ramadan kulla ba tazkiya ba ne. To akwai Hassan Basari mudallis ne yayi mu ana ya amfani da an Abi Bakrata. Saboda malamai sun da'afa hadisin, a cikin su akwai Shehu Albani, Allah ya samu dace. Amma Allah kaddar ma hadisin Hassan ne, to karahiyya tanziha ne. Karahiyya tanziha ma'ana a daina sarkake nafs, kara nake cika baki na gama Ramadan na saya baki da don kara zo a rasa ihlasi. Amma an fada ba laifi ba ne. Na'am malam.
باب في صوم العيدين. حدثنا قتيبة بن سعيد وزهير بن حرب وهذا حديثه. قال حدثنا سفيان عن الزهري عن أبي عبيد قال شهدت العيد مع عمر فبدأ بالصلاة قبل الخطبة ثم قال إن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى عن صيام هذين اليومين، أما يوم الأضحى فتأكلون في لحم نسككم، وأما يوم الفطر ففطركم من صيامكم.
Ce to tunda umarni ya zo ga azumi tatawuyi, za mu shiga cikin azumin tatawuyi. Azumi da ya kamata mutum ban da Ramadan kana da dama kai azumi ko nemo kusanci da Allah. Don mutum da ya azumi rana ɗaya ina nisanta da wuta kamar nan da yamma faɗuwa rana. Mutum da ya azumi rana ƙwaya ɗaya dan Allah ya yi, to yana nisanta daga nan zuwa faɗuwa rana. Ku gode ma Allah cikin wannan lokacin sanyi wanda suke da ƙarfi su tattaba azumin nan. Daren kuma yana da sauyi yanzu. Duk labarin ka ji ƙarfe 10 ka gama jin labarin ka, 11 ka yi bacci, ƙarfe 4 ka tashi, tsakanin ka da kiran sallah akwai awa 1.5.
Ka tashi ko ka zama irin zaman gurgun nan, ka ta Allah kubar kamar sarkin kwai, za ka samu raka biyu, uku, huɗu. Ka ta yi ko ina ta ina ne za ta tashe ka daga cikin masu kiyamu laili. Amma mutum ka tabbaci kamar arne. Ai kabari ka je duk iyayen da muka birni, ka taba wani ya ce ya fasa baccin ya dawo? Tun da aka birni su kun taba ji wani ya taso da kafan ya zo ya ce ka ga na gaji? Suna kwance shekara 100, shekara 200, shekara 300 suna kwance. Kai ma kana kan hanya. Saboda ka baccin ka rage, ka gyara kwancen ka a can. Yanzu na kiyamu laili ba ibadan da yake sa mutum a samu shiga wurin Allah, kuma ka waye gari zuciyanka sak, kuma ka roki bukatun da kake da shi kamar kiyamu laili, kuma ya fi kusa da ihlas. Yanzu ana da handset na ga Qur'ani, in kai zuku ne irin baka haddace Qur'ani ba, doki wannan shi ka yi karatun Qur'ani a ciki kana sallanka. Arna Allah ya hora mana amilatun nasi ba su gaji, amma gunmu yana da amfani. Amfani ka yi mana Qur'an ne kamil. To wannan mutum da ike, amma kullum bacci, kullum bacci, kullum bacci, Allah ya kare mu. To da ya gama wannan, shi yana ga komai azuminka akwai ranakun da aka gya maka birki kar ka ya azumi, komai tsoron Allahnka. Ya ce babu fi saumi idain, ya ce karman sallah babban sallah ba ce ka yi azumi, duk tsoron Allahnka. Tsoron jama'a kawo ne ce wallahi alhamdulillah ni azumi na zan iya yi, ba abin da ya dame ni, wallahi alhamdulillah. Eh alhamdulillah. Na je Togo wajen tafsiri, aka ce wata tsohuwa tana so ta yi tambaya, ta ba ta jin sosai, ku shigo da ni. Aka ce ita in ta fara zahar shi ta gaji, ba ta san adadin raka huɗu ba, za ta yi 12. Ka zo na ce ajiya menene sallah? Aka ce kana sallah a zahar raka huɗu. Ya ce eh. She menene? Na ce yaya kake an ce raka huɗu? Ya ce a'a, Allah baya son kare. Ya ce na fara bana gajiya. Yanzu kai malam kana gaba Allah kuma shi ka ƙirga ma Allah. Ta yi nike shi na gani nike zaune. To kaga akwai irin su fara ranar iji mai ci gaba da azumin, to ba ce ba duk iyawanka mai alina cewa ya kifi inda amri wa nahi. Ya jinin mu ba la kaifa ba ne. Ce ta jikin muka gyawo ta koma zahar raka huɗu, dan ta fara shaida a kira da shi abin da Allah ya yi. Ita tana gan cewa hudun nafa masu kasala aka ce su yi, amma ita ta yi ke cewa sallar idi kar mutum ranar idi kar ya azumi, komai tsoron Allahnka, komai tsoron Allahnka. Shi sa zancen ganin wata shan kyautata in ya fada ranar idi ba wanda cika azumi. Amma mutanenmu kawai suna kallon mu arna ne, ana gan arna ne, sallan ma na wasa da shi, kuma laifinmu ne, laifinmu ne. Zancen watan za a tace shi akwai ligimu, amma Allah yana yaye mana yanzu. Yake cewa haddathana Qutaybah bin Sa'id wa Zuhair bin Harb, wa hadha hadisu ma'ana hadisi Zuhair ne. Kala da Qutaybah bin Sa'id Zuhair sun ce akhbarana Sufyan an Zuhri, na fatan gane. To da ya ce an Zuhri an Abi Ubaid kala shahidtu ida ma'a Umar, ya ce na yi sallah idi tare da shi na Umar. Bayan fa ba da bi sala, shi ya fara da sallah. Don lokacin Umawiya da suka yi ligima da su shi na Ali, to in sun je in sun yi sallah kafin su tashi hutuba, shi mutane su tafi su ƙyale su, an gaji da su. Saboda akwai mutanen da bayan an gama yaki tsakanin shi na Ali da Mu'awiya, to akwai 'yan takife gidan Umawiya, su ake kira Nasiba. Wannan ahli sunna suna ƙin su fiye da 'yan shi'a. To 'yan shi'a suna kira mu duku Nasiba, wai dan gidan Mu'awiya ne mu. Yaushe ahli sunna za su doki wani sahabi wanda sahabin baya baya mai yake, amma da shi a hada shi da gidan ahli baiti ba zai yi ba, amma saboda sharrin su su kira mu 'yan Mu'awiya ne. To akwai 'yan Nasiba su suka kikiro cika ciki wanda iyayenmu ake yi da cika ciki tun da lokacin da aka kashe Hassan da Hussein kenan. Sha yau da mu ci mu koshi mu yi ado mu sa kwalle lafiya ba ma bincike. Cika ciki Mu ci ne mu koshi mu yi ado ranar da aka ji ka manzo Allah muna cikin farin ciki. To nasi ba suka kawo wannan hadisan ƙaryan. To mu muka karɓa kuma anu biyu ba gairi ba dalili, ba cika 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 addinin musulunci, ba hada laya, ba sa kwalli, azumi aka cika yi. Towa ku gane wannan karatu mai kyau. To shi ya ce fa ba da bi sala, shi Umar ya fara da sallah kabla khutba, kafin hutuba, don mutane daga baya sun nasi ba suna in sun je sallah idi suna gama sallah za su fara zagi shi na li da jama'ansa, shi jama'a su tashi. Ai ba yanda za ka taba ahlu baiti mutanen sauraren ka ila yawmal kiyama. Duk yanda ka kai da sabta ba yanda za ka taba gidan manzala ka zama lafiya. Haka Allah ya sa soyayyarsa a zuciya mutane. Duk waɗancan makaryatan banza sun san menene soyayya gidan manzala ma. Eh, yaushe she yake cewa sun makala ina rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya ce hakika manzala she na Umar ke fada naha an siyam hadaini yawmain, manzala ya hana yin azumi wannan ranakun guda biyu. Amma yawma adha, ya ce ranan babban sallah, fata'kuluna min lahmi nuskikum, ku ci naman ku ku more. Allah bai ce a yanka zo a zubar ba ne, ku ci ku more. Abinda muke ciki kenan, talaka nan za a gama layan bai ci ba, musamman goraye masu kwana a zaure, ba wanda ke tuna su. A yanka shiga da gida a sai Pepsi ana soye-soye ana ci, talaka yana fama da azaba. An ce ko ici imore, a ba talaka wanda ba su da shi. Jama'a saraka na ko more. Yake ce ranan cin rayanku ne. Wa amma yawmu fitr, ya ce ranan buɗe baki kuma a fitr ku, ya ce ranan shan ruwanku ne. Domin zaka yi azumi an yi 30 a ce wait wait ku saya nan wurin ku sha ruwa, ba dalilin za ku sake azumi. Ce muttafaka alaihim, Buhari da Muslim suka rawaito wannan hadisin ko? Na kana ta nan ba wani hadisin zai shiga ko? To insha Allah za mu saya nan, saura hadisi ko ya da ba zai samu shiga ba. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
وما أرسلنا قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.